وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Muna cikin Suratul Baqara, aya 232. Na'am. To, 30 daidai, na'am. Ma'anar ayati.
Inda ke وهذا والحقوق صحيح cikin nahu mabana
Naharu.
mabana.
ذهب بعض العلماء ذهب بعض العلماء أه؟ شينا أي بعض الفقهاء أفور cewar sashin malamai manya-manya sun tafi ila annahu laysa ala zawjati amalun li zawjiha, laysa amalun laysa amalun ala zawjati, babu aiki da ya zama dole akan mata li zawjiha ga mijinta. Shi ka kasa ganewa, ba za ta yi masa wanki ba, ba za ta masa girki ba, ba za ta ɗauko masa ruwa ba, ba za ta gyara masa gado ba, ba za ta gyara masa ɗaki ba, ka rubuta komai. Wala haqqa lahu alaiha, ba ya da iko daban a kanta, illa fil istimta'i biha, sai dai tarawa da ɗaya ita kawai shine yake dole a kan shi, shine yake da haƙƙi kai a kanta, dole ne ta yi masa. Yace wa huwa qaulun wahi, wannan magana ce ta shirme kwata-kwata, wahiya. Yarudduhu ma kana alaihi banatu rasulillah, abunda ƴaƴan manzon Allah ke kai ya rushe magana. Abunda ƴaƴan manzon Allah suka rayu a kansu mata ya rushe wannan mai wannan maganan dukkanta. Wa azwajuhu, haka rayuwar matan manzon Allah sun kawar da waccan magana. Sannan wa azwaju ashabihi, me yasa? Id kunna yatahanna wa yaghsilna wa yatabakhna wa yaqumna bi'amalil manzil. Matan su wa'annan ukun nan suna niƙa. Kai baka taso wurin niƙa ba, ba ku da dawa a wurin kai da ke niƙan dawa ai tuwo. Suna ainihin mai ike da suna girki, wannan akwai a wajen ku. Wa yaqumna bi amalil manzil, sukan tsaya da aikace aikacen gida suna da yawa. Shi yasa sai da ce aikace aikacen gida, sharar cikin gida na akwai, gyara ɗaki na nan, wanke kayan miji, gyara kwanukan dafa abinci, kicin waye duk. Wayi umarna bidhalika, kuma miji kan cewa matarsa dafa min kaza, wanke masa kayansa, da kayansa na a wanke masa. Bal yudrabna in qassarna fihi, har ta kai akan ladabtar da su ladabi na duka idan suka yi sako-sako akan wannan aka sa su tace ban samu sarari ba. Nan na sani hidatul aya na nawa, na wacce aya? Al mutallaqatu. Eh, wasani mana ƙa'ida dai da mutum zai dawo da matarsa ya sake ta biyu, ta kusa kaiwa ga uku, eh, ta kusa idda ma dai ta kai ƙarshe, sai aka ce to a nan ya iya dawo da ita, amma akwai sharuɗa. Banda na ɗaya, na biyu ne shine an yi galiba ala zanni kullum minhuma, ya zama an samu rinjaye akan zaton kowannensu.
Mijin yana sa rai yanzu dai ba zai ƙara ba. Ita ma matan a iya saninta tana sa rai yanzu dai abun nan dai an yi wa tukkar hanci, an gama hankali yanzu. Kullum minhuma annal ishrata bainahuma tatibu. Wa rayuwa a tsakaninsu yanzu za ta yi kyau, za ta yi daɗi. Wa Allah ya takarrara zalika al'itida, kada wannan ta'addancin ya maimaitu wanda ya haifar da saki ɗazu ko a baya. Allazi adda ila talaqi thalath marrat.
Na aya 231.
Sai ka ce karatu ake maka sabo. Me wurin?
Kowane cikin ajalin naba na cikin naba na
Wace ne nawa?
Shi 231.
Ne shi kuma me?
Ajalin
A naharu ne kuwa kalmomi? Wani naharu?
Na shirin.
Naji ajalahun aje farko ma kenan. Ay ajalul mutallaqati al muqaribata intihai ayyama iddatiha. Shine aka ce tunda an ce ajaluhunna, mai ajali? Ajalin saki wanda yayi kusa ƙare kwanukan iddanta. Tunda nan in ajaluhunna sai ka ce in ajalin su yayi, kaga an yi kuskure, bai yi ba, ya kusa ne. Idan in ajali ya cika, ai kaga ba da man dawo da ita, uku ne. Amma aka ce ajalu, to dole nan ka ƙara masa fasarar muqarabatu, ko ya kusa ƙarewa ne ajalin, an bai ƙare ba. Inda ajali ya ƙare, in ta fita sai ta yi wani, sai ta yi abun nan, ta riga ta fita kenan daga mulkinsa. To amma ajalin bai ba, ya yi kusa ne. Shi kenan ko za ta yi amfani wannan tambayan a gaba. Eh, sharhul kalima, wanne kalimatun? 231. Ai ban gani ba tukun. 31, na'am. Kalmar diraran ya ce sharhul kalimat aya ta 31. Na biyu, wala isma wala haraja. 31, 30 daidai na koma, afuwan. Diraran ko diraran ice dararatan laha, cutarwa gare ta, wa idraran biha, ainihin nan a cutar da ita ko a jefa ta cikin cutuwa. Idraran biha au dararatan laha, cutarwa gare ta ko cutar da ita. Mutaqaribani. To ala ayati halin yau, wa idza tallaqatumun nisaa, ya mu'minai wanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, idan kun tashi sakin mata kuka sake su, fa balagana ajalahunna, suka kai ajalinsu. Isa da ce tambayar shi da tana da amfani. Wancan balagana ajalahunna, kaga aka ce qaramna intihai ajalihinna, amma wannan balagana ajalahunna sun zo ajalin. Wancan kusan yi kusa ne, kuma duk kalman ɗaya ne. Dole sai dai a karantawa a bayanin malamai, hisa wanda shi zai karanta Qur'ani ba da malami ba zai shiga yadda zai shiga. In ka dubi wannan ba balagana ajalahunna, kalli wancan ɗin ma ko bai za ta lakata wanda falata ina balagana ya bata ko na biyu ne ko aya na ɗaya ne bai fa balagana ajalahunna, mai raba su? Eh? Ba abin da ya raba su. To amma wannan dole za a fassara shi ka menene ajalal mutallaqati muqarabatun tihai ayyamil iddatiha, muqaraba. Amma wannan kuwa duk da ba mu fassara ba, a shi ma an fassara gashi nan.
Shi aya ne balagana ajalahunna ay intaha iddatuhunna. Ko kaga ba za ka fassara can ba, nan ma ka zo ka fassara nan. Dole sai ka nemi inda za a fassara kowanne da wurinsa. Ya isa dole tunaninka da menene ɗin kan ana tafsiri ya zama tare da ayan. Zai iya wuri kaɗan ka samu ta ‘yar gociya sai ka samu matsala. Don haka nan da aka ce idza tallaqatumun nisaa hadha wadihun. Fa balagana ajalahunna, suka kai ajalinsu na idda. Kaga ta taho a miƙe. Wala ta'dhuluhunna, kada ku hana masu an yankihina azwajahunna, su auri mazansu. Ya sake ta, ta gama idda. Shikenan sai suka koma za su haɗe. Kai kuma wa ka tuna maganganun da ya faɗi, ka tuna irin tsallen baɗakin da kuka sha, ya sake ta da kyar. Sannan kuma sai gashi yanzu ta koma ta nane masa. Kan ka sai ka ce a'a, ba za ta koma. Ka tafi kana ce mata mara zuciya. Za su koma wasu. Shi ya fi alheri. Sun riga sun sarko da juna, sun san juna. Idan aka hana wannan ƙarshen ta su je su dinga yin zina da juna. Shi yasa ake cewa ba a shiga tsakanin miji da mata. Ba shiga tsakani. In junin ka shiga sai ka ji kunya. Ta dinga ɗora masa alkaba'i, yana ɗora mata wauta. Can aka rabu da kyar. Sannan kuma ta gama idda kuma sai gashi ta liƙe masa. To kada a hana su, fala ta'dhuluhunna an yankina azwajahunna, su aure mazan su, tunda yanzu ba dawo da ita zai yi ba, auren ta zai yi. Tunda ta riga ta gama idda, ba za ta dawo ba sai da aure, bai da ikon dawo da ita. Idza taratu bainahum bil ma'ruf, har suka daidaita a tsakaninsu yadda shari'a ta shirya masu. Zalika yu'adhu bihi man kana yu'minu minkum, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Na ga akwai hatsari a cikin wannan. Wancanan ka da ake gaya muku wannan magana, kada mutum ya hana ‘yar uwarsa ko ‘yarsa ta ce za ta auri mijinta na da, ice zai hana. Allah da gargaɗi, musulmi ne, musulmi ne, shikenan. Ina da aƙida, ina da aƙida, shikenan. Man kana minkum yu'minu billahi, wanda ya imani da Allah daga cikin ku, wal yawmil akhir. Zalikum azka lakum wa atharu. Wancananku ku ba su su auri junan can, shi yafi tsarki a gare ku, shi yafi kawo albarka a gare ku, shi yafi kawo tsarkake ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Subhanallah. Allah ya sani ko ba ku sani ba. Dan na ga wannan abun zai yi wuya. A ce ka je ka karɓo ƙanwarka da kyar, ya faɗi maganganun da zai iya faɗi. Ka karɓo ta tikis. Sannan kuma in an jima ta gama idda sai gashi ta liƙe masa. Da ya zo ta fita da gudu. In bai zo ba ta aika masa. In ya zo ta kasa zaune a gida, ta kasa tsaye. Ruwan sanyi, menene menene, waye waye, kaza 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 kaza, wa sai iko sai Allah. To kaga ba su sai auren su. A tsaya a gwangwaje yadda aka gwangwaje da farko, kada fa wani abu ya taso daga baya. Ce a haba, Allah ya sauƙaƙe, ai ba za a kara ba. Kai kuma yaya? Ce a ai Allah zai sauƙaƙe, dama ita ce ga ta nan ta janye. Ce a kai ne da ba mara ji. To yanzu ka fara ji. Yanzu duk sun zama masu kunne suna ji. To shi kenan zai ce Allah sa haka ne. Ai masa fatan alheri. Akwai aya ko rakamin Abdulrashid tauraro ce zalikum yu'adhu bihi. Al-irshadu fihi ila hukm al-adli. Wannan yu'adhu ba shi ne irshadu ba. Wannan ne ake shiryatar da ko da abun. Al-irshadu fihi Ila hukumil adali, hukuncin adalu al-muharram. An ce adalu hana aure. Wal mukhatabu bihi, wanda ake magana da shi sa'irul muslimina. Ya ce zalika. Nan an ce zalikum ko ne kuka yi, amma zalika kowa da kowa. Ya za ka gaya duniya wannan abu yana da hatsari, Allah ya sani ko ba ku sani. To saboda kan haka ya auku ga yadda za ku rufe ido kawai ku bi Allah kawai ku zartar da auren su. Nan irshadi ana magana da musulmai gaba ɗaya. Walam yaqul zalikum. Kaga inda zalikum aka ce ya tsaya na wancan zamani. Eh. Daga murya. Ne? Shine aka ce isharatun fihi ila hukumil adl. Na karanta yi. Me a ciki? Ne? Ishara na ce ko? Irshadu na ce ko? To al isharatu tunda zalikum wannan ishara da aka ishara ne don ishara. Ila hukumil adli al muharrami wal mukhatabu bihi, wa inda ake magana sa'irul muslimina. Tunda al ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Khususu din ana magana ne ga wani dan uwa da yar uwarsa. To amma wannan ta tsallake shi ta hada duniya kaf. Walam yaqul zalikum idhil aslu huwa al ishara nuni ne ila al madhkuri wa huwa mufradun ay asali mufradun ainihin law qala zalikum jaza. Mu koma inda muka shigo ko mu shiga ma hanya dama can ba mu shiga ba. Sharhul kalimat balagana ajalahunna ay intahat iddatuhunna. Kaga sabanin wancan qarabat intihai iddatiha. Saboda ka koyi naharu bulugul ajali fi hadhihi al-aya huwa nihayatuhu, shine karewansa. Wa laysa kal ayati sabiqa idh bulugul ajali fiha ita al muradu qurbu nihayatihi. Ba a gama ba, don da an gama da ba dama a maido da ita wancan ainihin qurbi nihayatihi. Idh law balaga al ajalu nihayatahu, yau da ajali a ce ya kai ƙarshensa, ma sahhat muraja'atuha wacce kenan. Shikenan fala ta'dhuluhunna ay la tamna'uhunna min at-tazawwuj marra ukhra, kada ku hana musu sake wani aure. Bil audati su koma ila al-ajali alladhi talaqaha walau walam yuraji'ha hatta inqadat iddataha. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idza radiya zawju al-mutalliqu an yarudda zai mayar da ita ilaihi, wa radiyat hiya bidhalika, ita ma ta yarda. Dhalika yu'adhu bihi ay an-nahyu anil adli, hana adalu ma'ana ainihin hana mata ta auri mijinta da yukallifu bihi ahlal imani, ana ɗora masu imani lallai fa kasu yi idh humul qadiruna ala ta'ati. Idh hum domin qadiruna suna da iko akan su da'a ga wannan maganar. Zalikum askalakum, amma a ba su su koma su yi auren su shi yafi. Ai tarkul adali, bara hana wannan, barin hana wannan saboda ka hana khairul lakum min al adli, yafi ku hana. Wa athaharu liqulubikum, kuma shi yafi wanke zukatanku. Saboda da zarar ta tafi anguwa za a dinga ce yanzu haka wurin wane ta tafi. Da an ga ya gitta a anguwa za a ce wurin wance zo. To ka ko wannan irin wannan tuhumta da haka a basa sai aure. Ba musulmi ne ba? Eh, musulmi ne. Shikenan. Idil adlu kada yusabbibu irtikabul fahisha. Don da dama irin a hana mata wanda take so ɗin nan na janyo aikata alfasha. Shikenan kalmomi masu wahala kenan.
Saƙon da ke cikin ayan, ma'anar ayatil karima, yanha Allah ta'ala auliya a umurin nisa. Allah na hanawa waliyan maza mata. Mace ba ta aure sai da wali, la nikaha illa bi wali. To saboda haka nan sai Allah biyo ta kan waliyan. A cewar kada su hana, ana hana wa waliyan mata an yamna'ul mutallaqata. Su hana wacce aka saka talqatan aw talqataini faqat min an ta'uda ila zawjiha, ta koma zuwa ga mijinta. An hana mata ta koma. Allazi tallaqaha wa banat minhu, ta zama nesa daga gare shi ta gama idda bin qida'i iddatiha. Idza radiyat hiya bizawaji, in ita ta yadda da ayi auren minhu marratan ukhra, wa radiya huwa bihi, shi ma ya yarda. Wa azama, miji da matan kenan, suka himmata alal mu'asharatil hasana, yanzu dai za a yi kyakkyawan zama bil ma'ruf. Wa kana hadhihi al-aya istijabatan, wannan aya wata amsa ce li ukhti Ma'aqil bin Yasar, yar uwar Ma'aqil bin Yasar, dalilin ayan kenan, radiyallahu anhu wa anha, haythu aradat an tarji'a ila zawjiha, inda ta yanke tana son ta koma wurin mijinta allazi tallaqaha wa banat minhu, ta zama ta nesa ta daga gare shi bin qida'i iddatiha, famana'aha Ma'qil, akhuha Ma'qil naharu. Ismu hadha zawju Abul Badah, sunan mijin kenan ko kinayarsa. Wa kana kada tallaqa ukhta Ma'qil, ya saki yar uwar Ma'qil bin Yasar, wa ragiba fil audati ilaiha, yayi kwaɗayin dawo da ita su daɗa sabon aure bi nikahin jadidi ma damat intahat iddatuha, ba'da inqida'i iddatiha, fa aba Ma'qil, Maqilu ya hana. Wa qala laha wajhi min wajhiki haram in tazawwajtihi, fa nazalat hadhihi al-aya wa idha talaqtumun nisa. Yace fiskata daga fiskanki haramun ne, ma'ana fiskata ta haramta mu haɗa da fiskanki. Mu a Hausa ba fiska muke cewa, ka ce ba ni ba ke. He, ba ni ba ke, har dai za ki koma wurin wannan mutumin, to ba ni ba ke, ba ruwana da auren ku. Saboda kana ya murtuke ya fita. Kila in a gidanta, in a gidansa ma take ce ta kwashe kwamatsanta ta tafi inda duk za ta tafi. Ba za a yi wannan rashin mutuncin da shi ba. To wannan kada a yi haka, ga abin da ya ce. To mutane ne masu jin magana. Amma yanzu don an dai ya kuskura ya faɗi wannan magana, aka zo aka ce masa a'a ya karyo a yi, to ko zai yi yadda abin ba zai auki ba. To haka muke. Yanzu mutum ya kulla zai yi abu da dama kan ma ka bashi shawara. Sai dai ka ba shawara ma zarsa inda rabbika. Ko aikin ka kace masa yi kaza, ya kawo shawara akan aikin da zaka yi, ya yi ma mai kyau. Don ya yanke ka ai kawai. In ka ba mutum ya taso zai aikata kaza, ka ba shi shawara, to ko da ya yadda an yi, sai ya abu a gurɗe inda zai nuna maka ce kaga na gaya maka dama ba da kyau. Kaga ga irin ta ko. Shi a'a, in kana abun ka kai abun ka. Ne dai ga abun da na hango ma. In yayi ma kai, in bai ma ba ka bari. To amma wannan Qur'ani ne. Ya ce ku yi haka. Saboda kanan wajahi min wajhiki haram. In ta nahaya anil adali. Wannan hanin an hana mutum ya hana auren ‘yar uwarsa ko ya hana aure. Kai dole haka za a batta magana. ‘Yar uwarsa na so ta koma ta auri mijinta na da, shi kuma ice a'a ba za a yi ba, ga wanda za ta aura. To an hana a yi haka. Yuwajjihu Ila alil imani, ana fuskantar da wannan umurni masu imani billahi wal yawmil akhir. Fahumul ahya, su ne rayayyu, alladhina yastajibuna lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam idza umiru aw nahu, in aka umurce su ko aka hane su. Nan eh, wato a wannan aka ce zalikum, a ayan zalika yu'azu bihi, gaskiya ne. Aka ce zalikum kuskure ne tunda Qur'ani ba gyara. Wannan ba ni ma na ji shi bambara kai. Wannan zalika ne yu'azu bihi ko wa qawluhu ta'ala zalika yu'azu bihi, haka yake a ayan. Me za a kunce ne? Na me ko akwai shi zalika, mimun din zaka ɗauka ko sai ka ɗauke mimun ɗin ka ajiye shi, zai yi amfani a gaba. Ita ma damman ka ɗauke ta ka ajiye, ta yi amfani a wani wurin. In kana da fataha ka ɗauko ka ɗora. Ai hadha nahyu anil adali yuwajjahu ila ahli al-iman billahi. Qur'ani na masu imani ne. Wal yawmil akhir. Fahumul ahya, ahya'ul qulubi alladhina yastajibuna lillahi wa rasulihi. Wa idha umiru i'tamaru wa idha nuhu wantahu binahyihi. Wa akhira, a ƙarshen dai magana, akhbarahum ta'ala anna adama man il mutallaqati, rashin hanawa wacce aka saka, min al'audi ila zawjiha, ta koma zuwa ga mijinta, khairul lahum, alheri ne gare su gaba ɗaya. Halan, a yanzu yayin da take komawan, wa ma'alan, da makoman auren. Wa athaharu liqulubihim, kuma shi yafi tsarki ga zukatansu duka, wa mujtama'ihim ma, dan za a kawar da tuhumce tuhumce. Wa a'lamuhum annahu wa a'lamahum, ya sanar da su annahu ya'lamu, shi Allah kenan yana sane da awaqibal umuri, aqiban al'amura, ƙarshen su, karewan su, wa hum la ya'lamuna. Kaga yanzu mutum bai san da me zai cika ba, bai san abin da zai masa alheri ba. Kawai alheri inda yake tabbas bin umarnin Allah alheri ne, barin hanin Allah alheri ne zalla. Fayajibu taslimu, ya wajaba mutane su ba da kai, bi qabuli shar'ihi, karɓan shari'o'insa, wal insiya'u li amrihi wa nahyihi, da da'a wa umarninsa da haninsa. Faqala ta'ala: wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wannan ita ce aya. So ne kuma abubuwan da ke ciki, saƙon da ake isar mana da shi ga masu imani.
Malam, ina da ɗan tambaya, amma bai ɗan shafi.
To, masha Allah. Ba komai tun da an zo ƙarshe.
Mamaci, in maƙwabtan shi suna kyautata wa iyalan shi, ana sanar da shi?
Eh. Shi mamaci a can lahira kenan. Eh, tun da alheri ne aka yi masa, tun da mutum ana nuna masa ayyukan ‘yan uwan shi, ana nuna masa ayyukan ‘ya'yan shi da ayyukan mutanen kirki, hatta wanda ije ziyararsa yana ga abokina wane, iko Allah ya zo gaishe ni. Mutum ya zai yi masa alheri, yi masa du'a shi da alheri, ya nema masa gafara, ya roƙi Allah ya sauƙaƙa masa, ya roƙi Allah ya daɗa masa alheri. In ya fito daga makabartan ya iya tawassuli: ya Allah, don ziyaran wani da na yi, Allah ka bani kaza. Ba laifi, ana sanar masa. Yanzu ƙarshen takilan Allah ya karɓi ayyukanmu, muna can kabari muna ba da labari me ake a cikin kinkina. Kila irin su Malam Yahuza yanzu, duk wanda da ina wane cewa ni na can, suna can suna da aiki. To haka. Na'am.
Yana so ya mai da ita, su wani Amurka su hana ya mai da ita. To shi a lokacin da ya sake ta, har cin mutunci ya shigo ya zagi mahaifin, ko kuma kai kana zaman yaya mahaifin, shin idan ta ce za ta koma, kuma kana sa mata sharadi idan wata matsala ta dawo ba za ta dawo gidan ko yaya?
A'a, bai kamata ba, ya kamata har dai aka ga an kimtsa an yi kaza, kila a nadama za ka iya ganowa daga miji. A tun da ana bukatan haƙuri. Yasa idan aka zo babin aiki haƙuri baya yiwa. Amma a babin wajen labari karanta za ga mutum zai iya haƙuri. Saboda kana ya zo kila ya zazzage ka, ya dawo abun duniya yi masa zafi. Kila wannan wanda ya zage ka wani lokaci dan uwanka na iya zagin ka, ko ɗan yayarka, ko ɗan ƙanwar babanku. A waye gari jatuma tana ta kuka, tana ta kuka, shi ma ya zo yi nadama, sai ka ce an zage ka ba za ka yafe ba? Ai sai ka yafe, sai yafe wannan shi yafe. Kullum dama ai kana da haƙƙi nan ne ake yafewa, idan baka da haƙƙi to me ka yafe? Eh, ka manta duk labarin da ake da masu haƙurin nan. Wani aka biyo shi daga daji ana zaginsa, ana zaginsa, da ya zo kusa da gari sai ya tsaya ya ce to yanzu duk maganan da ka sani za ka iya faɗi a kaina ka faɗi, kar ka bari mu shiga gari kana zagi. Don in muka shiga gari kana zagi na, kila wani wawan ya ji maka ciwo. Shi mutumin ya san ya isa. To wannan shi ake ce masa haƙuri. Da aka sai ka yi haƙuri ka ce ja har dai ka duba can, ka duba gefe, ka duba dama, ka duba hagu. Illa ma da ce aka ce ainihin mahaifinku na nan. Ta zazzagi ko ya zazzagi mahaifinku. To nan ne ma kila za ka ce saboda haƙƙin iyaye, ka ce to ni dai gaskiya ka ja bakinka ka yi shiru. Abin da ka ce. Daga maganganunsa za ka gano yadda yake so. To shi ma har ya ƙyale ka da mahaifinku ya yafe, ya ce ya yafe, a yi kaza, kai kuma ka tashi ka ce ba ka so. Bai kamata ka yi haka ba. Har ya ji ya yafe, ce shi kenan. Kuma ka tabbatar yafewa ya ba haƙuri ya yi ba. Akwai misalin yafe, kai ko da haƙurin ya yi abin na cizon sa ɗin har dai ya yafe yi kaza a ƙyale. Shi ne aula. Kullum muna tafiya da ɗa'a ne, da biyayya ga dokokin Allah, sannan da biyayya da umarnin iyaye. Illa iyaka. Wato haƙuri shine jaruntaka, ba faɗa ba. Faɗa bai da cikin ai sa ka ce waye mai haƙuri. Ba kowa mai haƙuri ba cewa kuke ba haƙuri ba jaruntaka ne ba ka ɗauki mutum karabka da ƙasa. Laisa shadidu ko bisar'a. Ba ƙarƙarfa ne ba wanda zai buɗa kawai ɗaga mutum ya jefa ya nuna Allah ya kwaɗa da ƙasa, ba shi ne mai ƙarfi ba. Mai ƙarfi wanda aka zo aka ce masa mutunci ya iya dannewa. Shi ne mai ƙarfi. Don ba kowa zai iya ba. Ai yasa baka ga ƙarshen aya ba ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. In asanin mu ne ba za mu ƙyale ba. In asanin mu'uzami inda za a dakata su ina. Dandanan za ka ji ayoyi irin naka. Ka san mace hankalinta kaɗan ne, waye waye, ka mutum kawo ƙarya da gaskiya ya kawo, yasa Allah ya toshe magana ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Don kada ma ka je ka yi kakare kakare ka kashe kanka da kanka. Kuma ma maganan ma sai aka ce ainihin ana magana ne ainihin man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ba kowace tasha bace ba. Ba kowa ake magana da shi ba, mai hankali ne zaka ce zaka yi wani bakka ka juya ka tafi kuma ya bakka zaɗin kenan. Ba kowa ne ba. Ai magana tana da nauyi, amma kuma ba ta da nauyi a wurin Allah. Bin ta shi ne Allahul muwaffiq. Hidayatul ayatul karima na ɗaya, hurmatul adali. Wannan adalu haram ne.
Haramcinsa. Don ko an duba ko da ba a faɗi ba, a ce maka tana son shi yana son ta, ta san shi ya san ta. Ba na haka ba za ta kwana da shi ta tashi da shi, shi ma ya kwana da ita ya tashi da ita. Ƙarshe su dinga yin fasadi alakin wa? Ba wanda yana ba. Ko da za ka daga ce mara zuciya menene menene, ai zuciya ba ta tun da dai ba Allah ne ya hana ba. To ka kawalar da kanka. Yi fatan alheri. Ai man'ul mutallaqa, hana wa wacce aka saka an tarji'a ila man tallaqaha. Wannan haramun ne hanawa. Na biyu, wujubul wilayati alal mar'a, wajabcin walittaka akan mace. Don bai yiwuwa ka ba mace a ce ba ta da wali. Duk wacce ka ji ta ce ba ta da wali, kowa ya yadda ita, to watsatsiya ce. Yasa ba ka magana da mace sai da waliyinta. Mata aure tana da aure ko ba ta da aure, ta zo assalamu alaikum zan ganka, ko da kai almajiri ne, kai ba alƙali ne ba. An alƙali ne wannan shari'a zai mata. A ba za ki gani ba sai da waliyinki. To mutane yau ba su san waliyin ba, an kace mata ba za ta ganka ba sai ta je ta tafi cikin masallaci in mune nan ta samu da Allah zo mu je, malam bai magana da mace sai da namiji, mu je kai ne waliyi ne. Kai kuma sai ka je? Sai na kasanta. Da Allah yaro zo mu je, ni kai ɗana ne ko kai menene zo mu je, ƙarya a fili. Ai shi ma yana da hankali. Sha, wannan ne waliyin naki? Eh. Ya kuke? Mijinki ne? A'a. Babanki ne? A'a. Ƙanin babanki ko wan babanki duk. Yayanki da shi ke duk lamuran sana hannunki, duk abin da aka kwaso a kanki zai ƙare, a kan shi zai ƙare. A'a, bai take ba wuri. Matsalanki in ma ki je ki zo da waliyanki, in ku ba haka ba, to Allah ka tsare ba kai hattara za ka shiga rikicin da ba za ka iya kwance shi ba. Wata rana muna zaune a nan, wata baiwa Allah ta zo jatuma ta kai ne algar kawai na ce ni na ga kamar ta rikice ma. Ta ce to ga gidana an ce kai in aka baka abu sai ka yi aikin Allah da shi. Na ce eh to wannan ina kwatantawa. Saboda kanan ga gidana ka je a yi musulunci da shi, ɗaki kaza na ware guda biyu zan ci gaba da zama kafin in mutu. Sauran ku ɗaki ko shida ne ko nawa ne da baranda duk ka je ka zuba ɗalibai a ta karatun Qur'ani a ciki. Na ce to dai in aka bani gida gaskiya sai na rusa. Na yi gini wanda ya dace da irin ɗalibai na. Ya na ce mata to ina waliyanki? Ya ce babu kowa. Ba ki da ɗa ce babu. Uba fa babu uba. Ba ta yi kama da mai uba ba ma ba. Tunda jatuma ce tukun. Sai dai ɗan uwanta shaƙiƙi. Na ce alhamdulillah. Dama shi nake nema. To yanzu neme shi shawara. Gaya masa tukuna. Sannan ku koma ku yi takarda. Ɗan uwan nan naki shaƙiƙi ya sa hannu tukuna. Tunda kin ga kin mace ce. Sai ta ce to abu mai sauƙi a kira shi a waya. To ni da wayan ba ta yi min ba, amma bari in haƙura in ga yadda za a kwashe a wayan. Daga nan alaba shi na ƙirƙiro da wani abu. Can ana buga waya, yaya yaya gidana dai da nake ciki na bayar da shi wa algarkawi, wani mutum ne a Kaduna, in aka ba shi gida zai yi musulunci sai ya yi musulunci da shi. Sai ya fashe da dariya a wayan, dama an buɗe wayan gaba ɗaya, ya yi dariya, ya yi dariya, ya ce kina hauka ne? To gidan uban ma za ki koma? Bayan ya yi dariya ta mintuna, na ce kaga Allah ya so ni. Na cewar ba zan magana da mutum sai da waliyinsa ba. Kar ka ɗauka wannan jatumar ba ta da duk abun da ta shirya ta shirya, in aka je ga wasu ya ce kai ba ka ganin musulmi. Ya aka yi ka kula ta ma tukuna? In dai ana son za a yi musulunci, idan ana son a yi tsiya ne sai koma a zaga a ce human right. Amma a ka'idan mu kun san babu wannan human right din.
Ana zuwa musulunci za a ce ai ka san wani mace da wali. Mace tana iya zartar da wani ba da waliyinta ba. Ai wannan ba zai taɓa yiwa ba. Gashi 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 ka shiga hannu. Musulunci ne, amma sai a waye gari dama ana cewa kana ƙwace gidan mutane. Aka ce ga jatuma irin wannan jatuma ka je ka ƙwace mata gida. Me zai nuna ba kwata kai ba? Ce in ka ga fake-faken gida kawai ka kama gini ka sa ɗalibai a ciki. To nan Allah ya raba mu. Na ce to yanzu dai tunda wannan magana a burkuce ta fara zagi, yana zagi, tana zagi, na ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, yanzu a koma mas'ala ce ta cikin gida, in aka gyaggyara sai a je ba komai. Suka rarrashe ta suka tafi. Cikin jikokinta har akwai alƙali Abuja. Shi kenan suka yi mota guda suka sake zuwa. Suka zo suka sake samu na da ita da kowa da kowa aka yi magana. Alƙali na ce Allah ya gafarta mallam, mun ji abin da kai, Allah ya saka da alheri. Amma ina da tambaya. Na ce to idan mutum ya ba da wasiya za a yi aiki da wasiya ko sai an mutu? Na ce sai an mutu. In kyauta fa, in kyauta ne za ka fita daga ciki ka bayar da ita gaba ɗaya? Ce eh. In wasiya ne sai ya mutu tukuna. Eh, sai ya mutu. To kuma in ya mutu ma za a duba kayansa nawa ake ba da wasiya. Sai ana ba da gaya 1/3. To yanzu za a duba gidan kenan, kin ji in ji malam. Gidan nan yanzu in kin mutu in ya kai 1/3 za a ba wa malam gidan musulunci. In ku bai kai 1/3 ba za a ware masa 1/3, sauran na masu gado ne. Ko kuma yanzu ki fita daga cikin gidan ki bashi gidan. Ki nemi inda za ki zauna, ga shi nan kin bashi sadakar gida, wannan ta yi 100% in ji malam. Haka ne malam? Na ce haka yake. Ce to kin ji zaɓe ɗaya. Za a fara kafsa rikici. Na ce ku je gida mana, ku je gida, wannan mai sauƙi ne. Haba dan Allah ya fitar da ni. Domin na san duk ana maganan walicin walicin na mutum ji yake kawai sai ran da ka shiga hannu tuku. Zaka ai ko an yi irin wannan karatun ban kula shi ba. Ya za a yi ka sutale ka nemi hanyar fita kawai. Ba hulɗa da mace. In dai a musulunci ne ba ka hulɗa da mace ba da waliyinta ba. Labudda wa dole sai da waliyinta. Ko dai mijinta ba, ko mijinta ya zo ba matsala. Ba za a ce ka je ka zuga ta ba.
Game da harkokin makaranta.
Eh, ko harkokin makarantar dole ne mijinta ya zo ko sau ɗaya. Ko kafin a ɗauki ‘ya'yansu ko a ɗauke ta karatu. Dole sai da waliyul amri. A fom ma ba akwai waliyul amri ba. Waliyul amri rashin sanin sa ne ce kada Allah samin hannu nan an ce waliyul amri sai an sa hannu, kai ka kama hannu kaza kai awa. Sai sa lamban wayanka. Haka akan titi ka samu mutum. In an ce waliyul amri sai wanda hakkin ka amana kake kai shi. Ba za a ce wani abu na ba, ko yaro ne aka ce ma za ka zama waliyul amrinsa, to ka san in ya mutu fa kai za a kawo. Wani Allah masa cikawa kuma kai da waliyul amri gashi nan. Kai ka san yadda za ka kwashe da baban shi. In ku ba haka ba ya mace fa, ina za ka sa kanka? Ba ka ganin idan misalin mutane sa ka haɗa lawace a sai baban shi baban shi zo mu zauna tuko. In karanta masa sharuɗa, ya ga inda ya bar ɗan shi, ya ga ga kaza ga kaza, to daga nan shi kenan ce to shi kenan za a iya karɓa in ka cika sharuɗa. Ya yi daga cikin sharuɗa mace ka samu wurin kwana, ba mu da wurin kwana. Za a yi kaza a yi kaza kuma za mu yi gurgudu iya iyawanmu. In wani abu ya kuma na samun labarin ka me ake ciki. Dole sai fitacce. In ko a gari ne mutum mata ta tautace tana neman karatu ya ce a'a ki zo da waliyul amrin ki tukuna, aƙalla da farko a san waye majibincinta. Sa nan ban waya, sa wacce tsiya dai da irin sharuɗan da za a iya gittawa. ‘Ya'ya ta ɗebo ta kawo ka a karɓa. Mace ta ɗebo ‘ya'ya ta kawo ka ka karɓa. Dole mijinta ya zo, ma'aikaci ne a haƙura ran da ya zo ko sau ɗaya mai ido ido da shi. Ko sau ɗaya. Mai ido da ido da shi. A'a bari a yi masa waya ka je, ka san shi ne ko ba shi ne ba, ita ta san shi ai kai ba ka san shi ba.
Gani nan ni ma'aikaci ne, ba zan dinga samun zuwa ba, ba sai ya gaya ma inda yake aiki ba. Ba ruwanka da aikinsa, don wani na ɓoɓɓoye aikinsa. Ya riƙe, amma ka faɗi asalinka, kai ne wane, ga garin ku kaza, ga babanka kaza, ga inda kuka taso kaza, ko 'yan Najeriya ne ko ba 'yan Najeriya ne ba, ko menene menene kabila ku dai, ga inda kuke, a yi magana ka tantance inda yake. To dole ka riƙe abun da kyau ta inda wannan abun da gaske ne. Ka rubuta tarihin ka ajiye. Don ba magana ce da za ku tattauna da ka ba, kaza kaza kaza, a yi hira ta fa kai ba Kano ya ce, ni ma ba Kano ne, ai kaji gaji ga local government din mu, mu kuma ga local government din mu, ya shi kenan, a hira a watsi. Gobe ka neme shi ka rasa a local government ɗin ina yake. Dole ka nemi local government ɗin su, ka lauyi menene ɗin su nan kuma yanzu gashi can a zaune a me yake da suna a Bakwa, ko gashi can a zaune a Kabala. Shi kenan, shi ka rubuta komai, ka san inda yake, to sai ka kwashe 'ya'yansa. Daga nan matarsa ce, to ba za ka dinga gani ba, matata za ka dinga gani, ce to shi kenan ba komai. Amma kai hulɗa da ita, ku yi isa ba ku gane, kai hulɗa da ita ka ebi 'ya'yan, wata rana kawai sai ga mijin ya dawo, don me za a sami 'ya'yana a makarantar mahaukata? Ya zo izage ka daga sama har ƙasa. Ka yi wani abu ƙarshen ta dama ina neman yadda zai ce maka mutunci, kawai ya harɗa ma sharri. Yanzu in je ga wani kawai ya zo ya samu yayana ya ɗiba ya ce makaranta ya zo a ana ta dukan su kawai. Ce a'a, kafin nan kuma dole duk makaranta dole tana da lauya. Duk abin da aka je aka dawo kuma kuna da mai bi. Zamani ne ya hukunta haka. Ba gaskiya a zamanin. Kana son ka taimaki mutane, wani na neman ya kassara ka gaba ɗaya. Sannan a dogara da Allah, a ci gaba da roƙon Allah. Rayuwa a duniyan nan yanzu sai da gyaran Allah. Kuma bai ba za ka ce don da wahala, don ana ko an sarƙa wani sharri an kashe shi bai hana mu ci gaba da karantar da addinin musulunci. Ko an kashe. To dole a bi wayannan yan ƙa'idodi da shawara kuma wayanda suka san ga yadda za a yi, ga yadda za amma mace ba hulɗa da mace. Kwata-kwata sai da wani mijinta ya mutu ce ba komai, na babanki. Babana ya mutu, ina kaninsa ko wanshi ko mene ɗinka. Kai ni musulunta ne, to kawo min wanda ya musuluntar da ke. Ai dole ba za ki zauna haka yar iska a gari ba, baki da wanda lamarin ki in ya taso za a koma wurinsa. Musulunta ne a hannun wa, a hannun Alhaji ne, gashi gashi a hannun malam ne, a ƙungiya kaza ne wani shugaban ƙungiya. An ce wannan ta musulunta hannunka, yanzu dukkan matsaloli na hannunka, in wani abu ya same ta ko in kes mutuwa ta ta faɗi ta mutu a nan cikin makaranta, to za mu ɗauke ta mu kawo maka. Tunda komai na iya aukuwa. Mutum ya tashi ina sallah kawai ya tuntsure ya mace. Ina za ku yi? Kaga dole sai waliyul amrinsa. Idan haka kawai ta zo lokacin za a fara cewa daga ina take? A'a, ga mijinta na kaza, sai waya wance gashi nan muna zaune ta yi alwala ta kabbara sallah ta tunzure ta mutu. Kaga dandanan maza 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 a kirawo mai anguwa, a kirawo masu girma a anguwan dandanan, tun da akwai ba a santa ba, to maza maza a haɗa ta police. Gashi gashi abin da ya kushe kenan, ai daga nan dandanan za a gangan a gama. Ba wani abu za a yi ba, za a gangan a gama komai. Ya kace me ya faru? Dukan ta aka yi, ba wanda ya taɓa ta. Shikenan. Dole ittikadul asbabi a hakan wani na nan yana cewa sai ya sarƙa ka da abin da ba za ka fita ba. Nan kuma ka ce ni kuma sai Allah ya fidda ni. To shikenan ba.
Wannan makaranta ce, to mu masu sana'a hannu.
Eh.
Akwai macen da za ta zo ta ce za ta yi mata aiki, ta je ta wajen wata ko to ita kuma wannan aikin da za a mata sai
A sai da waliyul amri. Tunda misali a ce wata ma za ta ce maka yanzu mijin baya na, zo mu je ka gani. Ne ya zo ya ritsa kafa. Zo mu shigo shigo, ba kowa a gidan, ba kowa a gidan, shigo ka gani. Kar ku yi dariya, ba ta shafe ku ne ba. Akwai bawan Allah da aka yi masa a garin nan. Matar ce ta je ta haɗa masa sharri, ta tafi tana ce mata, don na san kuna ta mamaki wana kuna ga akwai nau'in tashaddudi. Wallahi ba tashaddudi ba, ma san yadda nake rantsuwa ba, ba tashaddudi a ciki. Ana ga ma gaskiya ne saboda kakka faɗa cikin rikici.
Matar ta zo ta marere ce masa, wallahi muna rikici, mi mijina bai ganin girman wani a garin nan in ba kai ba, duk in ba abin da kace ba ba za a wannan ba, mun samu rashin jituwa. To yau ina gari, ka zo mu je ka sasanta mu. Bai yi wani tunani ba, kawai kama hanya ya tafi gidan. Tana zuwa ya shiga falo ya zauna, to shiga falo ina zuwa, bari in sallama da shi. Tana da ce, kaga mutumin nan kullum ina zuwa yana damuna, kullum ina zuwa yana damuna. Ya leƙo ta falo kawai ya ga malam a zaure. Ya ɗauko kwaɗo ya sa maciyin amana. Aka je aka kira kusan manya-manyan malaman garin nan, kowa ya zo ya gaishe, aka yi tsoro malam. Suka goga masa abu, to ku wannan abu zai zama wazi a gare ku ba. Yadda aka yi a karatu ma, karatu ma inda ake ganin tsoron Allah ba za a yi ba, ballantana a ce maka zo ka ga wani kabur da aka yi min, kai min irinsa. Kanwata na so ka yi mata irinsa, shigo ɗaki. Banko har ɗakin nan ba da shigo, ce ki bari sai ya dawo. Ki bari sai ya dawo. Ko da kakka da sa mai gadi, aka mai gadi zo mu je ka shiga, kai ku shiga da maza, ka ce in ya dawo kwatsam fa. Ya aka kuka shiga min gidan? Ko lokaci yana zuwa aka ce kawai na zuwa ya ce ma ya sake ta tukuna a gaban ka tukuna, to kai ya za ku kwashe? Da zuwa kawai ya kama kuka, yanzu cin mutuncin da za ka yi min kenan, ya sake ta tukuna, kai kuma ya za ka fita da gudu? Ai hattara, kuma a roƙe Allah ya rufa mana asiri. Eh, tun da wannan sharri yana da yawa. Dan kana faɗi wannan wani ce shi ko sai ya goga ma. Ce a ni kuma Allah sai ya fidda ni. Saboda ka wujubul wilayati alal mar'a. لأن الخطاب saboda magana fil aya kana lil awliya'i. Fala ta'dhuluhunna. Kaga waliyan na akwai su a ƴan uwa, akwai su a iyaye, akwai su a asibai, akwai na ruku. Daliluhu anna ukhta Ma'qil kanat thayyiba, bazawara ce. Wa mana'aha akhuha min az-zawaji. Dan uwanta ya hana mata aure biman tallaqaha wa raja'aha. Thumma tallaqaha marratan thaniyatan وانقضت عدتها. ولما نزلت هذه الآية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعقل: إن كنت مؤمنا فلا تمنع أختك من أبي البداح. In kai mumini ne kakka hana wa ‘yar uwarka daga Abil Bada. Kaga ko mai taimaka kaje kana cewa to daga nan in kuka sake bata ba gidana ba, ba ƙarƙashin manzon Allah kake ba. Ai sai bi kawai. Tunda sai da aka kabre yadda aka dinga sa wasu ihtiyatatu. Yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Aka sake zalika azka lakum wala wa ataha. Aka sake ce kai Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Ai kawai sai dai shikenan. Faƙala, kun ji irin yadda sifan bayin Allah in an kira su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, ya ce amantu billahi. Waraddaha ila Abil Bada, yamma yadda ita suka sake aure. Fa hadha dalilun ala shar'iyyatil wali. Mace ba ta aurar da kanta. A fin da kai bikiri wa tayyibi sawa a wannan. Fa'ida ta uku, al-mawa'izu tanfa'u ahlal imani li hayati qulubihim. Wa'azozi in an yi suna amfanan masu imani ne. Don wanda bai da imani shi abin da ya ga dama zai yi. Bai karyowa akan abin da ya aikata. Li hayati qulubihim, saboda zukatansu da raye suke, suna janyuwa in an ja su. Fimtithali awamirillahi, wajen aiwatar da umarnin Allah, wajtinabi nawahihi, alkhairu kulluhu. Wato kaman a ce maka ne alkhairu kulluhu, alheri dungurungum ɗinsa, fimtithali awamirillahi.
Yana nan wajen aiwatar da umarnin Allah wacce na bi nawahihi da a ainihin nesatan hane-hanensa. Wattuhuru jami'uhu, tsarki gaba ɗayansa na wajen bin Allah. To dama mun rage ba mu karanta ba, kawai sai mu shiga cikinta, muna da lokaci. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Haka iyaye mata suna shayar da ‘ya'yayensu shekara 2 cikakku, shine ƙololuwa. Da in yake shekara 2 lafiya lafiya, to ya an yaye shi. Liman arada an yutimma ar-rida'a, ga wanda ke son cika shayarwa. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna, ya wajaba ga wanda aka yi wa aihuwa ciyar da su. Ainihin su wa'innan mata masu shayar wannan, wa kiswatuhunna, da tufatar da su, bil ma'ruf, daidai ma'rufi, daidai samunsa. Ba za a ce ba za a ƙayyade ba. Wannan ciyarwa kaman wandon roba ne, idan kai ƙiba ya buɗe, in kara mai ya tsoke, ko a ce wandon mazagi, kai za ka auna ka ja shi ka ja shi ka ɗaure shi daidai yadda kake so. Idan kai ƙiba ka buɗa shi, idan ka rame sai ka tsoke shi. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗorawa rai sai abin da take iyawa, sai ƙarfinta. La tudarra walidatun bi waladiha, ba a cutar da mahaifiya ta dalilin ɗanta. Wala mauludun lahu bi waladihi, haka wanda aka maiwa aihuwa, uba kenan, ba a cutar da shi ta dalilin ɗansa. Wa alal warithi mithlu zalika, to haka nan ma mai gado kwatankwacin wannan, shi ma ba a cutar da shi saboda fa in arada fisalan, idan uba da ya da uwa, mata kenan za a ce, a tunda an kira shi uba, ita ma uwa sai a ce mata uwa. Idan uba da uwa suka yanke an taradin, ainihin fis yayewa, an taradin minhuma, a yaye shi kafin shekara 2. Ya yi uba ce shi ba za a yaye masa ɗa yanzu ba, a bashi sai ya girma. Uwa ta ce ta gaji, za ta yaye shi. A'a, suka yi ittifaqi, suka wadatu cewar eh, a yaye shi, a yaye shi. Wata shawurin nan ne wurin shawara. Fala junaha alaihima, ba laifi a yaye shi kafin shekara 2. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuka yanke kuka yi niyyan shayar da ‘ya'yayenku, nemo masu shayar da ‘ya'yayenku, fala junaha alaikum, ba laifi gare ku a neman. Idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kuka miƙa musu abin da kuka ba su ɗin nan na kyautatawa, na ladan shayarwarsu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah bima ta'maluna basir. Allah fa na kallon duk abin da kuke aikatawa. Ku ji kunyar shi, ku yi gaskiya. Wannan ita ce ayar. A gurguje ita ma akwai kalma da aka fassara ainihin kiswatuhunna ko da to aya ma guda ɗaya ce, sai da ce wajen ina kiswatuhunna layi la tudara wa ƙarshe ƙarshe ko kuma tsakiya farkon ƙarshe. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Nan in ka duba an yi timar wanda aka yi aihuwa, wanda aka masa aihuwa, uba kenan, ciyar da su da tufatar da su. Ce a kiswatuhunna, qauluhu ta'ala kiswatuhunna, imma an yakuna al-muradu bihi al-murdi'u ghayr al-mutallaqa, matar da take shayarwa da ba a sake ta ba kenan, lalle ciyar da ita da tufatar da ita. Wa hiya allati yajibu laha al-kiswa, ita ce wanda ciyar tufatar da ita dole ne. Amma murdi'u bi ujrati, amma mai shayarwa a matsayin aiki ta zoyi za ta shayar a biyata.
Kaga wannan fala kiswatu laha. An yi tsada da ita ne, za a ba ta kaza a wata, ko za a ba ta kaza a sati, ko za a ba ta kaza in an dunkule ta gama gaba ɗaya. To kaga ba maganar ciyarwa gare ta. Ko kiswatu laha. Wa innama laha samanul irda. Tana da kuɗin jinga da aka yi na shayarwa. Aw yakunu dhikrul kiswa, ko kuma yana iya kasancewa kawo wannan tufafi min babi makarimil akhlaq. Ai kaga mai shayar maka da ɗa, kai mata tufafi, ka kyautata mata, ka kyautata mata, ai kaga wannan wani abu ne mai kyau. Sai dai ba a sigar wajibi ba. Iz zu khuluqin karimi, ma'abocin halaye na karamci, yukrimu murdi'ata waladihi, yana darajanta mai shayar masa da ɗa. Bil kiswati, da tufafi, wa gairiha min al ashiya'i takrimi. Wanda ba a saka ba, kaga wanda ba ita ce za a iya tufatar da ita. Mata aure kenan. Kaga wacce aka saka ba maganan tufatarwa, sai dai abincin da za a bata, sai dai ita mata babin karamci. Eh, za a yi biya ta, ba dole ba, tunda yanzu ba ƙarƙashin mijinta take ba, sai dai ta ce za ta ciyar kyauta, za ta shayar kyauta. To wannan kenan, sai mu koma kalmomin. Haulaini bai da matsala, amaini kenan. Wa alal mauludi lahu, wa alal abi. Kaga wanda aka yi wa aihuwa shine uba. Kaga daga nan ɗa nawa yi? Kaga na uwa ne. Sabanin tsarin zamani, wai ɗa na mata ne. Ce ikon Allah. Idan mace ta aihu, gidan ya zama nata. Shi kuma uba sai ya tafi ya nemi wani gidan in suka ɓata. Suke ce rayuwar gafiyoyi. Gafiya ce da ita da mijin ba sa zama gida ɗaya. Shi mijin bai iya gida, tana gama tana aihuwa kai ta toshe, ta toshe, ta kori mijin a gidan. Shi kuma ya samu wani ɗan lungu ya fake duk inda za yi sa ko yara ba kusan burgu ba, burgu na mijin gafiya bai iya gudu. Amma kuwa kun kuka katon ɓera ma ya kuce ga burgu nan, ga burgu nan, sai ka kalle su ka ce ikon Allah, ba ku san burgu ba. Burgu shine namijin gafiya, bai iya gudu, haka yake tafiya kitin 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 kitin, bai iya gudu saboda ƙato ne. A gudu sai gafiya sai ta matar. Don a ce ka tusa ta a gaba ka kama ta, sai dai kaddara kuma ya ne ka a jifa. Shi kuwa wannan za ka iya ƙara masa gudu. To mutane an koma gafiyoyi, shari'ar gafiya. Idan mai mace ta aihu, to yanzu kun ba ta ba dama ka kore ta a gidan, sai a ce to ɗana ta ne, gida nata, saboda haka nan kai zo ka fita daga gidan. Ta ce a'a, dan Allah a bashi shago, a bashi. Wani zai iya yin dariya. Masifan nan kamar hadiri ne ta doso duniya gaba ɗaya. Ana yin ta a ƙasa kaza, ana yin ta a ƙasa kaza, kuma ƙasar ku farawa ne bai ba, amma dokan na nan aji. Farawa ne bai ba, sani aka yi aka samu ku wannan dokar, to an bar zaman lafiya. Dole za a hautsu ne, za a yamutse kudu da arewa, gabar da yamma. To kuma ana nan ana sokancewa, ana nan ana dolancewa, ana nan ana sokancewa, har za a waye gari wata rana ka ji an zartar da hukuncin an yi haka, sai dai zage-zage. Sai dai sauraron gidan rediyo ce ta kaji wani maganar banza ma da aka yanke. Kai ma haka za a yanke a kanka, ba ka iya komai. Tana zuwa. Sai dai Allah ya dakatar da ita, muna roƙon Allah ya dakatar da ita. Saboda haka nan aka ce ɗa na uba ne, al-mauludu lahu. Ko ba a ce laha ba. Bil ma'ruf, sannan ciyar wannan yadda shari'a ta shirya. Bi hasabi halihi, daidai da matsayin uba. Ba za a ce za a ɗora wa yadda wancan ya bayar ga wata ƙa'ida kowa sai ya ba da irinta. Yasaran wa isaran wus'aha ay taqatuha wa ma taqdiru alaihi. La tudarra walidatun Bi waladiha. Ba a cutar da uwa ta dalilin ɗanta, akwai naharu. Fil ayati dalilun ala anna al umma ahaqqu bil hadana. Anan akwai hujja uwa ta fi cancanta da reno in aka rabu. Idza tulliqat aw matal waladu, matal walidu. In an sake ta ko kuma mahaifi ya mutu, ita ce da reno. Nan ka lura ba shayarwa ake magana ba, a reno. Reno bayan yayewa. Wala khilafa fi dhalika ma lam tatazawwaj, ba a yi saɓani ba in har ba ta yi aure ba. Fa inna hadanataha, in ta yi aure renonta tasqutu bidhalika. Liqawli rasuli sallallahu alaihi wa sallama liman shakat ilaihi anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Ke kika fi cancanta da wannan ɗa in dai baki aure ba. Illa waqtu lifa fi muddatil hadana. To iya yaushe hadana take karewa? Fa Maliku rahimahullahu yara annaha ila bulugil gulam. Zuwa shi yaron nan ya balaga. Idan ya balaga reno ya kare. Ko wata wa tazawwajal jariya, an juya ku yarinya ita kuma aka yi mata aure. Wara shafi'i, shi kuwa Shafi'i rahimahullahu yana ganin annaha ila 8 sanawati. Wannan reno yakan kare shekara 8. Thumma yukhayyaru alwaladu, sai a ba wa ɗan nan zaɓi baina abihi wa ummihi. Wa kake so? Wa ummihi. Fa ayyuhum iktara, duk wanda ya zaɓa ya iktara lahu zalika, ainihin lahu zalika. Kasan lokacin ba maganan ciyarwa. Ɗan shekara 8 a yadda aka sani zai riƙe uwar shi, zai riƙe baban shi shekara 8. Sama ya zai kan kai shekara 30 sai ya zo ya ci abinci a gida. Saboda mai an shagubantar da shi, kai ƙarshen ta yana ɗaukan albashi ma ana ciyar da shi, ana shayar da shi. Dai wasu dama suna fassara an talidar amatu rabbata. Ka haifi 'ya'yan a dinga hidima wa 'ya'yan. Uwaye ne bayin 'ya'yan suke hidima wa 'ya'yan. Da saboda haka nan ɗan 8. Wal bintu ya kuwa kazalika ita ma faqad sahha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khayyara al-waladu baina abihi wa ummihi. An ba shi zaɓi tsakanin baban shi da duk wanda ka ɗauka je kawunka. Mu koma inda muka taso. Ko alam mu anamu na uku ne inda aka ce ai ko la tudarra walidatun bi waladiha, ay la yahillu an tu'dha Ummul waladi. Bai halatta a cutar da uwar ɗa bi man'iha, ta inda za a hana mata, me za a hana mata? Min irda'i waladiha. A karɓe ɗan a ba wani, bai kamata ba a cutar da ita. Aw bi man'iha al-ujra, ko a hana mata kuɗin shayarwa ala irda'ihi. Hadha fi hali talaqiha kenan. Duk da haka an samu matsala, amma ba za a hana mata ba. Aw mauti zawjiha, ko mijin ya cika. Wala mauludun lahu, shi ma wanda aka yi masa haihuwa, ai la yudaru walidu, ba a cutar da mahaifi, kazalika bi an yujbara ala irda'il waladi. A tursasa masa shayar da ɗan nan min ummihi mutallaqa, ba a tursasa masa. Aw yutaliba bi ujrati, ko a neme shi kuɗi la yatiquha. Akwai la yudara na harku. Wa fil hadithi sahihi, ku gan shi da kyau. La darara wa la dirara. Babu cutarwa kuma babu cuta. Wala dirara, babu cutarwa. Kada ka yi cuta kuma ba za a cutar da kai ba.
Wannan yana daga cikin dunkulallun magana irin na annabi. Wa min huna ru'ya, daga nan ne ake fahimtar fil hadanati janibul waladi, ɓangaren ɗa. La darara wala dirarahu. To sai a duba ɓangaren ɗan nan. Me ina ne inda zai cutu? Sai a kai shi inda ba zai cutu ba. La darara wala dirara. Ru'ya fil hadanati janibal waladi. Fayunzaru fi man yaqdiru ala hifzihi. Sai a duba wa'inda za a iya tsare shi daga 'yan shaye-shaye, daga lalacewa a gari ya shiga 'yan sara suka. Ako da ji wannan wa zai iya yi? Uba ne zai iya yi. Wa tarbiyatihi, da tarbiyyansa. Walamma kanat al-ummu arhamu bihi. Uwa ta fi jin ƙai da shi. Wa ahana alaihi, ta fi tausayinsa. Otiyat, sai a bata shi. Ma lam tatazawwaj. Wa tushghilu anhu. Kaga idan ta yi aure za ta manta da shi da sabon miji. Fa in tazawwajat fa ummuha, sai uwarta, kaka kenan ta wajen uwa, wa hiya jaddatuhu. Wa amma ummu abiha, amma uwar mahaifin miji, ko fa khalatuhu, wa imma sai dai zama imma ko kuma mahaifiyar baban shi. Daga nan sai innasa a haqqu bihi minha. Wal ibratu biman yakunu arhamu, abin lura dai wanda ya fi jin kai, wa ahfazu bil waladi. Illa iyaka na biyu kenan ko na ɗaya? Na ɗaya. To wanne? Eh, misalin tun da ɓangaren uwa ya ƙare ko fa ummuha, aka ce in ta fa ummuha, ta kaga ba iya jaddatuhu ba. Wa daga nan wa amma ummu abihi, wa imma ummu abihi, wannan kaka sa masa amma imma ko kuma ainihin mahaifiyar baban shi, kaga kakasa ta wajen uba kenan. To daga nan sai a koma kanwar ainihin khalatuhu, kanwa koyar mahaifiyarta, aka sake komawa kakannin so na ɓangare na biyu. A haƙƙo bihi minha ya fita? Eh, ban ji ba? Eh, haranan ba? Eh, a haƙƙo biha min ummi abihi, khala ta fi ainihin kaka ta wajen uba. Daga kaka ta wajen uba kai sai khala. Na'am. A ina muke? Wa alal warisi ko? Alwarithu huwa ar-radi'u. Nan ya zo mana mudawwana ko? Da safe. Aka ce wa alal warisi, alwarisi nan huwa ar-radi'u. Shi ma radi'u ba za a cutar da shi ba. Radi'u nafsuhu. In kana lahu malun, in yana da dukiya. Ciyarwa sai wannan, sai wannan radi'u in yana da dukiya sai a ɗiba dukiyarsa. Wa illa fa ala man yakfuluhu. In kuwa bai da dukiya to sai wanda ke renonsa min asabatihi. Akwai na har kafin a shiga arradi. Aljumhuru sun tafi ala anna almuradu bil warisi warathatur radi'i. Kaga saɓanin na ciki kenan. Ko? Nan yana cewa na ciki idan ma ne yake? Yanzu nan na faɗe shi fa. Huwa radi'u. Eh, wai wurin ne. Akan kalman wa alal warisi ko? Wai gon Allah. Wal wadatu oh, can sama ne ashe. Dan nan ciki na dawo. Wa ya ce alwarithu huwa radi'u ko nafsuhu. To dan kasa sai ce amma jumhuru ala anna al murad bil warisi warasatu radi'i idza halaka min nisa'in. Ani radi'u din idan misalin ya mutu min nisa'in wa rijalin.
Tunda shi ɗan jinjiri kansa yana da magada. Magada maza da mata. Ainihin rijalun wa nisa zakarahu al-Qurtubi fi tafsirihi. Wa qala ghayruhu wa nisha innal waritha huwa ar-radi'u kama yadda yake a tafsiri. Idza mata waliduhu wa taraka malan, idan mahaifi ya mutu ya bar dukiya, kaga ɗan nan warisu ne. To kaga wannan warisu sai a ɗiba dukiyarsa. Ujratul radi'i min malihi. Fa in kana la mala lahu, kamar yadda aka faɗi, fa min mali warasatihi. Kaga sai dukiyar masu gadonsa huwa wala tudarra hiya. Ba za a koma wurin ɓangaren mace ba, dole idan babu sai a koma ɓangaren asibai. Asibai suke da ɗa. Fi wajibi nafaqatiha, ainihin wajen ciyar da ita, wala me yake nafaqatiha ko walal walida aw warithahu, ba mahaifi ba mai gadonsa, fi ada'iha. Wa ma fassarna bihi al-aya wadihun wa mustaqim, walhamdulillahi rabbil alamin. To aina muke fisalan?
Ɓangaren rainon nan.
Raino.
Ko dai an ce mata su za su riƙe.
Eh, uwa.
Ita uwa idan suka rabu da mijin, Allah ya cikawa, ita za ta riƙe. In ba ta
In ta haihu dai, sai ta yi aure.
In ta aure, amin, in ta aure sai mama ta amsa.
Eh.
To a nan wajen rainon nan, idan abin da za a riƙa ba yaran suna ci na rayuwarsu.
Eh.
To in da dukiyarsu, su kamar yayyen uba ko kaka in yana nan, su za su riƙa ɗebo abin da za a ba yaran suna kawo ma ita wannan.
Ƙwarai kuwa.
Suna ciyar da su.
Tana za a yi ƙiyasin duk abin da ake za in ya kwanta, hatta in ya kwanta asibiti. Za a ce to yanzu ya kwanta kwanansa kaza asibiti, ga abin da aka kashe masa, a kawo receipt. Kuma da ya kwanta rashin lafiya ma za a faɗi masa, ko da ba a faɗi ba, abin da duk aka siya kaga za a abun nan ɗinsa. Duk da muna da al'ada ba receipt, dole za a samu shaida kwakwara.
Da kuma shi gadon na su wa'innan marayu.
Eh.
Za a bar shi hannun matan ne ko
A hannun iyaye, a hannun iyaye, hannun asibai yake. Su ne suke riƙewa, su ne da alhakinsu. Tunda duk aje a dawo dama ta ɓangaren tausayawa ne, yana girma jihohi cikin dangi. Ba ka ganin hisa aka ce mutum zai iya auren Kirista? Kaga komai da komai na hannun dangi, ba za ta cutar ba. Yadda akwai dangi waɗanda suke haɗaɗɗun nan, babu cutarwa ciki. Duk da dai wani magana ne mai tsawo can. Fisalan ai fitaman lil waladi, ya yi ɗan qabala nihayatil amaini. To duk kusan muhimmin karatun an yi shi, yanzu kawai saƙon da ke ciki ne zai fita. Bi munasabati bayani ahkamit talaqi, alaƙa da bayanin hukunce-hukuncen saki. Wa qad tutallaqu al-mar'a ahyanan, akan saki mace wani lokaci wa hiya hamil. Zakara ta'ala ahkamur rida, hisa Allah ta'ala ya kawo hukunce-hukuncen shayarwa. Wa qala ta'ala wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Walidatu innan ya bashi nahar. Yace wal walidatu mubtada wa jumlatu yurdi'na al khabar. Fal jumlatu khabariyya. Jumla in ka kalli ta labari ne, iyaye kan shayar da ‘ya'yayensu shekara 2 cikakku in suna son su cika. Labari aka bayar, kaga yadda ce to haka aka yi, ai haka aka yi. To ba labari ne ba, insha'i ne. Ma'ana iyaye su shayar da ‘ya'yansu umarni ne. Labari ne in ji masu balaga, amma insha'i ne. Umarni ne aka yi, mubtada da khabar kaga labari ne. To don haka nan amma insha'i ne. Fal jumlatu khabariyya wa ma'ana hal insha. Ma'ana umarni ne. Iz ma tadammanathu al jumla, abunda jumlan ta kunsa huwa irshadun. Irshadun ba ishara ba. Shiryatarwa ne min Allah ta'ala lil mu'minina fi tariqati irda'i auladihim, wajen hanyar shayar da 'ya'yansu. Ba labari ne ba, umarni ne, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Shikenan ko? Ai alal ummil mutallaqa, Ya wajaba akan uwar da aka saka an turdi waladaha haulaini kamilaini. A ta shayar da ɗanta shekara 2 cip cip in aradat hiya wa abu radi. In ita ta yanke da baban yaron itimamar rada'a. Wa anna alal mauludi lahu, ya wajaba ga uba da aka yi masa aihuwa, wa huwa al-abu in kana mawjudan, in yana raye, nafaqatul murdi'ati, ciyar da mai shayar wannan, ta'aman wa sharaban, har ruwan da za su sha, wa kiswatan bil ma'rufi bi hasabi halil walidi min al-gina wal faqri, idh la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗora wa sai abin da ya bata min qudrati. Thumma nabbaha ta'ala, daga nan Allah sai ya faɗakar da ala annahu la yajuzu an tu'dhiya alwalida, bai halatta cutar da uwa bi sababi waladiha, bi an tumna'a min irda'i waladiha, a hana mata shayar da ɗanta, aw tukraha ala irda'ihi, ko ta ce ba za ta shayar ba, a ce mata dole sai ta shayar. In ta ce za ta shayar, a bata. In ta ce ba za ta shayar ba, ka a mata dole. Wa hiya la turidu zalika, ita ba ta da niyyar shayarwa, ɗa ne ga kayan ku, ta tafi abinta.
Karan kallon. To shi can baya ya ce duk wacce take shayarwa wajibi ne a ciyar da ita, a shayar da sannan a tufatar da ita.
Eh.
To nan kuma ya kawo za a ciyar da ita, a shayar da ita wadda aka saka.
Eh, dama wanda aka saka ba kaga wacce take aure ai min babu aula.
Eh, wadda aka saka nan. Eh, ina ne shi ne nan babin na ya zo ne a ɓangaren kyautatawa.
Eh, ciyar da ita a shayar da ita, ko don saboda a can ya kira shi babin kyautatawa ne. A ciyar da ita a shayar da ita, ai kaga akwai kyautata zama. Akwai nau'in kyautata zama. Eh, an yi saki. Bai kamanya? Ai wannan dole ne. To wannan kana faɗin ƙadiyya ce da ta auku. Ko? A wannan ba dole ne, abun lura mu shari'a muke bi kawai ai. Dole ne ya ciyar, dole ne ya shayar. Ana iya ɗauka a kai inda za a ce dole ya ba da. Illa dai kawai an san yadda lamarin yake, in wancan mai ƙarfi ne za a yi fatali da shari'ar, ko da ba a ce da ita ba za a biya ta lahira. Za a biya ta lahira, kila iyayenta suka ɗauka suka yi dukkan komai, ko akwai wanda zai ma gagara gari kawai ta biyar harkokinsa. Shi karan kansa an nemo shi, shi ma bai da shi, kuma bai sa kansa ya samu ba. To wannan kaga ina nan haƙƙi na nan, tun da dama an ba a shari'a nan duniya ba za a yi a can. To haka.
Idan mutum ya ta karan kanta
Eh.
ta bar yaro
Ɗan ta ce ba za ta shayar ba.
ta tafi abinci in miji ya sake ta ba
Eh. Eh, bai sake ta ba.
ya sake ta
Ah, to nan kuma hukunci da wannan wajibinta ne ta shayar, tunda bai sake ta ba tana ƙarƙashinta, muddin irinta na shayarwa. Saboda akwai wanda dama tun farko gidan da mutum je auro, to kana fa kallon ga tsarin gidan ba sa shayarwa. Masu attajirai ne, ‘ya'yan sarakuna ne. To kaga mutum ya je ya ɗebo wa kansa. Amma akwai wanda dole ne mace ta shayar da ɗanta, in dai tana ƙarƙashin miji dole ne ta shayar. Shi ma in ba ta shayar ba ita da Allah. Miji sai je san yadda zai yi. Ainihin in akwai hukuma, hukuma za su tursasa ta a nan ta shayar. Kaman wancan ne, dole ne ta shayar.
ba ta shayarwa.
Wai to shi ke to ya za a yi, sai a je lahira. Ke sai a ɗauka in akwai inda za a warware a kusa kai. In babu inda za a warware a bari zuwa lahira, mutum zai bar ɗansa ya mutu. Ba zai bar shi ya mutu ba. Sai ci gaba da shi shayarwansa. Amma ƙara na nan, dole za a yi hukunci. Eh. Saboda, ha?
Ita wannan an sake ta tana shayarwa. Da aka sake ta daga baya ta Ta dawo ta kai dangin
Da ce ba ta yi. Shi kenan ba a sa ta dole.
Sai aka haifi yaro, ana nan ana nan kawai wata ran sai ta zo ta ce ya
A nan kuma ɗaya tunda ta riga ta guje shi. In ta riga ta guje shi ta yadda haƙƙinta.
Mutum ya samu tana
Eh, nan shari'a ma ta hana. Tunda ta guje shi, inda lokacin nan yadda ta guje shi shi ma ya guje shi, ai da ya mutu. Me ya san abin da zai ƙara biyowa baya? Wa aw tukrahu ala irda'ihi ko wa hiya la turidu dhalika. Aw tuhramu nafaqa muqabil al-irda, ko aka hana mata abinci, ana maganan ka a cutar da ita ne ko? Ko a hana mata abinci, ma'ana kuɗin shayarwanta muqabil al-irda'i. Don in an ce nafaka bai tsaya sai abinci ba. Kuɗi nafaka ne, masara nafaka ne, me yake da suna, duka kayan wannan aka kawo nafaka ne. Aw yudayyaqu alaiha, ko a matse mata nafaka fiha, a bata abin da ba zai isa ba. Kama la yajuzu an yudarra, kamar yadda shi ma karan kansa mijin, tunda shari'a la darara wala dirara. Bai halatta an yudarra shi ma a cutar da shi. Ay yu'dhal mawludu lahu wa huwa al-abu. Shari'a ita ce gatan jama'a. Kowa za ta bashi nasa haƙƙi. Bi an yujbara ala irda'i waladihi. A tursasa masa shayar da ɗansa min ummihi wa qad talaqaha. Gashi ya sake ta, a ce masa dole ita ta ƙi. Wala an yi talaba bi nafaqatin bahitha, ko a neme shi da kuɗi masu yawa, ma'ana ma'unan shayarwar ta zama mai yawa sama da ƙarfin samunsa. La ya ƙadiru alaiha. Wa alal warithi, can inda muka yi magana, an yi maganan uwa, an yi maganan uba, to an yi su mana. Wal walidatu, sannan shi ma mauludu lahu. To yanzu abin da rage alwarisu, ya ce wa alal warisu, to haka warisi, haka mai gado. Kaga nan ya tafi cewa huwa radai'i. Kaga uba ya mutu, shi ma bai kamata a cutar da shi ba, a dinga dunguzan kuɗinsa ana kashewa ba kan gado. Wa huwa radi'u nafsuhu in kana lahu malu, bai kamata a cutar da shi ba, maimakon a kai shi asibitin kaza sai a ɗauke shi a kai shi asibitin da za a ci kuɗi da yawa. Maimakon abinci iri kaza zai iya kai masa, sai a sayo masa mai tsada.
Karon kallon shi ne kenan ana yi mashi hidima da dukiyar da ya gada kenan.
Eh mana, duk shine aka ce in babu to sai baffannai. Fa in lam yakul lahu malun, idan wannan warisu bai da dukiya, fa ala asabatihi az-dhukuri, sai asibansa. Kaga ba za kuma ɓangaren uwa ba. Ciyarwa ba ɓangaren sa ne ba.
Karon kallon ba gane nan ba. Idan shi aka ba mamaci da dukiyar shi,
Dan ga ɗa dai ko dan mamaci.
eh, ita mamaci amin, da dukiyar shi wannan wanda ya gada.
Eh. Eh.
Farko su asubai za su fara ciyarwa ne da dukiyar su kafin tashi ko kuwa za su fara tashi.
Oh, ya zo ya danga in sun ci da dukiyarsa tun farko kyautatawa ne. Mu yanzu a ƙasan Hausa ma ai da wahala a ce maka ƙaninka ya mutu ka dinga ɗiban kuɗin ɗan kana kashi ciyar da shi. Yana da wahala ce an raba muku gado ka je ka dinga ɗiban dukiyarsa, sai dai inda ake ta'asar ba raba gado ba. Shi kenan babban wa zai ta harkokinsa. Har in an tashi dukiyar na hata za ta ƙare, a waye gari ɗan wannan bai da komai, dukiya ta ƙare. Amma an raba dukiya yana da wahala. To amma a ƙa'ida kwandabin ƙa'ida, a raba dukiya, ga dukiyar babansa, shi ma an raba ta, mamansa an bashi ta sa matsayin mata, waye an bashi shi kuma ga adadin dukiyarsa a dunkule. To a nan a ciyar da shi daga dukiyarsa shi ne ƙa'ida. Amma in an kyauta, wannan wani abu ne. Ƙani zai ce a Allah ya kiyaye, in rasa abun da zan ce in kasa ciyar da ɗan ƙanina ko in kasa ciyar da ɗan yayana, ko sun kai dubu Allah ya bani yadda zan yi. Ya tarkata ya kai su asibiti ya kai su kaza, an sun girma kuwa ko da ya bar dukiya da yawa yan girma ga dukiyarka.
Ita matar ta rasu, yaron mutum zai shayar ba.
Wajen za a kyautata mata wannan. Ba ita ma za a ce da ai ba yaron zai sha zai yi masa kunu ne kai masa. Kuɗin da aka yanke a nan ai za ta yanke kuɗi ita ma abu da ta ce ciki. Eh, za a ba da cib da cib ne ko nawa zai sha, menene nawa zai sha, a nawa za ki wannan. To mai wanke masa kashi shi kuma zai wanke? In an wanke kashi mutum zai wanke masa kashi. A wanke masa kaya fa, wanke masa menene. Kuɗi za ta yanka, illa ya kace an ce ta yi hattara da wajen yanka kuɗin. A yi daidai da irin yadda wancan ɗin yake samu. A nan duk komai nata zai fita. Nan kak kumanta fa muna ɗaukan daki-daki abin nan. Kun ga mun yi na mata uwaye. Mun zo kan ubanni. Mun gama da su. To da kuma yadda hankali shi wannan warisu fa. Mu ku ga mun kai shi ƙarshe shi ma. Kamar yadda ma ga iya matsayin uwa, iya matsayin uba duk mun gani. To yanzu warisun nan ne kun hana aje ko ina kan shi. To warisun shine ku dubo warisun. Ga kuma akwai sarke-sarke a ciki. Shine wa alal warisi wa huwa ar-radi'u nafsuhu in kana lahu malu. Kuma ina ya samu dukiyarsa. Fa in lam yakul lahu malun, yaya za a yi? Fa'ala asabatihi adh-dhukuri al-aqrabi fal-aqrab. Wannan asibansa na kusa sai na kusa. Kaga nan ku lura gaba ɗaya ba za a koma dangin uwa ba. Ba a koma kawunnai a ce ku ciyar da shi, sai dai in babu gaba ɗaya. Ba a koma kawunnai. Tunda wa'annan asibai wanda ke da alaƙa da shi ta hanyar namiji. Kai ba wahala kada ku ruɗe. Misalin kaga uba, kaka, kaka kana alaƙa da shi ne ta dalilin uba, asibi ne. In kisan kai kai za a haɗo kakanka. Kaga baffannai kuna da alaƙa da shi, da babanka da shi suka fito ciki ɗaya, ubansu ɗaya. Kaga wannan su ne kake da alaƙa, in ma kai tsaye kake da alaƙa da shi, wa in ma namiji ne a tsakani. Kaga ɗa, jika, kuna da alaƙa da shi. Ɗa kaga shi ne dalilin samun jika, jika yake da alaƙa da kaka saboda ɗa. To haka nan za a tafi ‘ya'yan ‘yan uwa, ‘yan uwan kansu kuna da alaƙa da namiji ya haɗa ku, uba ne ya haɗa ku. Shaƙiƙai ko li'abbai, kaga nan ba li'ummai a ciki. Umar li'ummai ‘yan can ne, ba su da, ba a neman su akan wannan harka, sai dai su zo su taimaka, amma a ce wajibin ku ne. Tunda a ka'ida ta musulunci ba fa za a bar yaro yana tangaririya ba. Dole ina babbansa, dole ina ƴan uwansa, ina ƴaƴan ƴan uwa, ina ƴaƴan baffannai, ina ƴaƴan wane ne, banda gwaggwanni, banda ƴaƴa mata, banda ɓangaren uwa, wa'innan ne wajibinsa. Shi yasa inda aka cutar da mu rashin wannan shari'a. Dan misali kaɗa ciki kaga shaƙiƙi yana gaban li'abbi. Kaga shaƙiƙi zai ɗauki ɗawainiya. A ran da babu shaƙiƙi, li'abbi zai ɗauki ɗawainiya. Ran da babu li'abbi, ɗan shaƙiƙi zai ɗauki ɗawainiya. A ran da babu ɗan shaƙiƙi, to ɗan li'abbi zai ɗauki ɗawainiya. Haka in aka culla aka yi sama. Cewar baffa zai ɗauki ɗawainiya, shaƙiƙi, akwai baffa li'abbi. Akwai ɗan baffa shaƙiƙi ya fi kusa daga ɗan baffa li'abbi. To haka na kusa sai na kusa, ba za a samu yaro ce bai da dangi ba, akwai dangi, sai dai rashin musulunci an manta ma inda dangin suke.
Kenan za a bi wannan salsala kamar ta gado kenan.
Ita ce ma tun da aka ce baka yaren da aka yi asibai, ai yaren ne zaka kalla dama. Ba shi ne janyo har da gadon ba ciki ba an ce ma alal warisi ba. Ai ga ta fili. To saboda ka hakan nan mutum kaga da ba da akwai irin wannan silsilar da ba a lalace ba. Ba yadda za a yi ka ga ɗan shaƙiƙin ka ina yawon banza ka bashi. Ɗan shaƙiƙin ka ya aka yi aka ce ba ni ba ka fita harka na kana sa min ido ce a hadda kafa zan sa maka.
Gaskiya.
Don ran da duk ije ya sharɓe wani Sai dai ka ganzo an haɗa da kai. Ga ɗan uwanka nan yayi aika, ai ban sani ba, ce da gangan ka bar shi. In yi je kisa kai duk tare za a haɗa ku a tatse ku wajen diyya in na kuskure ne ma. Ɗan kwada an na ganganci ne to tsakaninsa da hukuma. Da kaga da ba a samu zauna gari banza ba. Ai alaihim ujratul irda, wa'innan dangi lalle ne su tara ladan shayarwa tun da ɗa nasu ne, tun da ɗa dangin su ne, ba dangin uwa ne ba. Fa in lam yakul lil waladi malun, idan ɗan nan bai da dukiya, wa laysa lahu asaba, ga kaddarawa bai da asibai, wajaba alal ummi, to ran nan ne ya zama dole uwa, tunda dai ba za a bai ɗa ya mutu ba, an turdi'ahu majjanan, a nan kuma yaro ba zai biya ba, li'annaha aqrabun nasi ilaihi. Thumma zakara ta'ala rukhsataini, sannan Allah ya kawo sauƙi guda biyu fil irda'i. Al'ula, in arada al-abawani, idan uwa da uba suka yanke fitamal waladi qabla abaini, fa inna lahuma zalika ba'da tashawuri, bayan sun tattauna kowa ya hango abin da ya hango fi zalika, wa taqdiri maslahatil waladi, da qaddara maslahan yaron, min hadha al-fitam al-mubakkiri, ba zai cutar da shi ba. Faqala ta'ala fa in arada fisalan ala an taradin, kowa ya gamsu, minhuma wa tashawurin, fala junaha alaihima, wani ba zai danne wani ba, wala tadyiqa wala haraja. Athaniyatu nabiyu, in arada al-mauludu lahu, in wanda aka aihuwa ya yanke an yastardi'a li waladihi min murdi'in, ya ɗauko wa ɗansa mai shayarwa ghaira ummihi, falahu dhalika in tabat bihi nafsul ummi, in uwar ta yadda. Amma ta ce bar min kayana, ni zan shayar da shi, shikenan. Qala ta'ala wa in aradtum an tastardi'u auladakum, ku nemo mai shayarwa ‘ya'yanku, fala junaha alaikum bi sharɗi an yusallima al-ujratul muttafaqu alaiha, a ba su ladan shayar wannan bil ma'rufi bila ijhafin wala mumatala, babu hanawa tauri, babu kuma wanda mumatala shine tauri, ijhafin yankewa. Wa akhiran, a ƙarshe, wa'adallahu kullan, Allah ya wa'azi wa kowanne minal murdi'i wal murda'a lahu, da wanda ake shara, bi taqwa, su ji tsoron Allah a wannan harkar, fi hadhihi al-hududi allati wada'aha lahuma, wanda Allah ya sanya masu su, wa a'lamahum annahu bima ya'maluna basir, kuma ya gaya musu yana kallon abun da suke yi fa falyazaru mukhalafata amrihi, suke ayi saba umarninsa, wartika bi nahyihi. Fa subhanahu min ilahin azimin barrin rahimin. Kai, tsarki ya tabbata Allah ga abun bautatawa mai girma, mai kyautatawa, mai tausayi. Akwai naharu ko can inda aka ce an yi sallimal ujrata. Almuradu min al-ujrati, abin da ake nufi da wannan lada, hiya tilka allati wajabat lil mutallaqa, wancan lada da ya wajaba wadda aka saka bi irda'iha waladiha in qabala akhadhil walidi, tun kafin mahaifi ya karɓi dan, liyardi'ahu inda ghairiha, in lam yakun qad sallamaha laha, in bai miƙa mata ba ayyama irda'iha lil waladi, kafin dole ya bata kuɗinta. To wannan kenan kusan duka an zo ƙarshe, sai fa'idojin da ke cikin ayoyin ala sabili talkhisi. Hidayatul ayatil karima. Na ɗaya, wujubu irda'il ummi li waladiha ar-radi'ati ar-rada'at al-ula. Oh, wajabcin shayarwan uwa ga ɗanta shayarwar farko, ana ce mata allabi'a, farkon nonon nan wanda za ka gan shi, shi ba jaja jaja ba, shi ba wane ne ba, wannan wajibi ne uwa ta shayar da ɗa wannan. Ba shi ne ake cewa Idan ana son a ɗauko wani bayan wannan, to wajibi ne ita a biya ta. A biya ta wannan nono da ta shayar da shi tun farko. Ana ce wata 6 ne ko wata nawa ne, wannan wajibi ne uwa ta shayar da ɗanta ko ‘yarta wannan nono da ake ce masa allaba'u. In kanar mutallaka, idan sakakkiya ce, wasa'irur rada'i, amma sauran shayarwa in kanar gairu mutallaka ne. Sannan kenan a nan ba za a ce tana aiwa ta ce ga kayan ku. To ya za a yi da wancan nono? Ai tana tare da shi. Dole ne ta bayar da shi, illa dai ta sa kuɗi a biya ta. Na biyu, bayanul haddil a'la, bayanin haddi babban iyaka lirida'i wa huwa amani, ga shayarwa shekara 2 ne tamani. Akwai na haru. Li hadisi, saboda hadisi mai ce la rada'a ba'da fisali, babu shayarwa bayan an yayi. Wala yatimu ba'da al-ihtila, wala yutuma ba'da al-ihtilami, ba maraice bayan an balaga. Zaka ga mutum wani lokaci da ‘ya'ya da kawai ce ni maraya ne, ba ni da uwa ba ni da uba. Ya aka ka zama maraya? Maraya wanda bai balaga ba, bai da uba, bai balaga ba. Amma daga inda mutum ya balaga ya wuce maraya. Daga mutum da mata da ‘ya'ya, ya ce shi maraya ne, ina cikin wani hali, ga ‘ya'ya ga mata ga uwa, babansa ya mutu, ita ina ya zama maraya. Yutumu ila bala ila al-bulugi. Rawahu Abu Dawud at-Tayalisi an Jabir, zakarahu Ibn Kathir wa hadith Ibn Abbas inda al-Bukhari. La yahrumu min ar-rada'i illa ma kana fil hawlaini. Ba abun da ke haramtarwa wajen shayarwa sai shan da aka same shi a shekara 2. Nan ba ana cewa an hana auren menene wanda aka sha nono tare ba? To haramtawan bayan shekara 2 ne, kafin shekara 2 ne. Wannan akwai almuharramatu bir rada'ati ko wanda aka haramta su ta dalilin shayarwa, to banda ainihin in ya wuce shekara 2. Duk nonon da mutum ya sha a shekara 2, wannan nono bai haramtawa. Zai iya auren yatta, zai iya auren kaza ɗinta. Walidha fama kana min rada'i min ba'da al-hawlaini, duk wani shan nono da aka yi bayan shekara 2, fala yuharrimu bi dalalati hadha al-hadithi as-sahih. Iyaka kenan. Sai na uku, jawazu akhadh al-ujrati ala al-irda'i, halaccin karɓan lada wajen shayarwa. Ta karɓi jingan da aka yi, ya halatta. Mai o ta amma ne ɗin can ko? Waliza fa ziyadatu alaihima, daɗawa kan shekara 2, gairu mu'tabiratin shar'an, ba a lura da su a shar'ance. Ha shayarwa da aka bai haramtarwa kamar dai da na faɗi. To wannan jawazu akhadh al-ujrati ala al-irda'i na gama shi shi ma. Na huɗu, wujubu nafaqatil aqaribi, wajabcin ciyarwan ƴan uwa na kusa ala ba'dihim fi halil faqri. Wajibi ne ɗan uwa ya ciyar da ƴan uwansa a halin talauci. Na biyar, jawazu irda'il walidi, halattarwan shayarwar mahaifi waladahu min murdi'in ghairi walidatihi, daga wata can mai shayarwa wacce ba mahaifiyarsa ba. Akwai na haru. Na biyu ne ko? Saboda kana in kana fi zalika maslaha, in akwai fa'ida lirradi'i aw li'ajazil walidati anhu, ko kasawan uwar, to ya halatta a samu masa. Nan za a tsaya. Nan.
Matsala kenan kamar idan aka bar shi gurin ta, tarbiyyar ta za ta iya gurɓatuwa.
Duk za a iya ɗauka wannan, ba ka ga su suna kai shi ma ƙauye don ya yi ƙwari ba, don ya saba da wahala. Saboda haka na ya sha iska ƙauye koyi, ya zama ƙimƙim da shi. Ya fi ƙwaƙwalwa in ya zauna can.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.